To in ka ga dattijo yana zina, to ya ɗauko ta ne tun yana yaro. An taɓa kawo mana wani mutum ɗan shekara 70 yana ma yara ƙwaƙwale. Ƙarfinsa ya ƙare, shekarunsa ya ƙare, sai ya kira yara su kwanta a gabansa yana sa musu hannu a gaba. A wata kasuwa a kawo shi a kashi, na kalle shi. Ɗan Hizba na, oh, ya dattijo, na ce, tare suka taho. Ba yanzu ya fara ba, sai da ya wannan shekarun har ya zama kakanmu ya fara wannan tsiyar ba. Tare suka taho, da shi da zinar tare suka taho, shi yasa ta kasa rabuwa da shi, ya kasa rabuwa da ita, saboda tare suka tsufa. Dama ai saurayin banza shi yake zama dattijan banza kuma ya zama tsohon banza. Amma can farkon aka yi gini mai kyau, to ƙarshen ma yana yin kyau. Shi yasa ce wa shabun na sha'a fi ibadatillah. In ka tsaya kai wa ƙuruciyarka gini mai kyau, sai ga Allah ya taimake ka, tsufanka ma yayi kyau. Saboda haka ku gani wai ba haka kawai sai da ya tsufa ya zo ya shiga lalata ba, a'a, lalata yayi ta yayi ta lalata, yayi ta lalata har ya tsufa tare da lalata. Shi yasa yanzu tunda ba zai iya ba, to zuciyarsa har yanzu tana sha'awa ko da a yi ya gani. Shi yasa aka ga wani ai shi ko bai laifi ba yana sha'awar ya kunna ya ga ana yi. Yanzu wani saboda lalacewa sai ya je ya subscribing ya ɗauko blue film yana kallo. Ka san ba lalatacce irin wannan. Wani ne fa yake yi, ba kai kake yi ba, amma saboda lalacewa na wani ma daɗi kake ji in ka kalla. To me amfani wani yana yi kai kana jin daɗi? To saboda haka wannan idan zuciyar mutum ta lalace ne ya ga ba zai iya ba, sai ya dinga sha'awar a yi a gabansa ya gani. To wani haka fa zai tsufa ya cika wayarsa da irin waɗannan fina-finan. Shi bai yi ba amma yana son ya ga wani yana yi yana kallo.